To, Malam Yakubu, dangane da kai tsohon marubuci ne da ka shafe tsawon shekaru kana rubuta fina-finai a cikin masana'antar Kannywood. Akwai shiri da yake tsaka da gudana yanzu wanda kai ne kake rubuta shi, kake jan zaren rubuta labarin da kuma tsara shi, wato Labari Na series. So akwai wasu abubuwa da suka faru wanda suka jawo korafi, duk da yabon kun karɓe shi kuma kun yi annashuwa, kun yi farin ciki da yabon da kuka yi ta ji. To yanzu kuma ga ƙalubale ya zo daga masu sauraro. Me za ka bayyana dangane da abu na farko shine kamar jarumin cikin shirin a cikin zango na takwas, kashi na takwas na shirin da aka haska a makon da ya gabata, ba wannan Juma'a ba, wancan ta baya, an ga jarumin cikin shirin wadda kai ka samar da shi, wato Al'amin, ya takarkare ya zabga wa malami da aka nuna na addini ne kuma malaminsa.
Ya mari malaminsa.
Yawa, ya mari malaminsa sakamakon labarin mutuwa da ya kawo masa. Mutane sun fusata da wannan abin. Yanzu ga muga ka matsayin kamar na marubuci cikin shirin filin fina-finai Hausa na nan Freedom Radio. Me za ka gaya wa duniya dangane da wannan lamari da ya faru da kuma dalilin kitsa wannan abu da kai? Me kake so ka isar ana?
To, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko na ji daɗi da kuka kira kuka kuma kasance tare da ni, sannan ina ƙara godiya ga dukkan masu kallon shirin Labari Na. Saboda kullum karuwa suke dare da rana, wanda ya kai matakin da a yanzu shirin Labari Na kusan zan iya cewa shi ne shiri mafi soyuwa a wajen masu kallon shiri na shirye-shiryen series na Hausa gaba ɗaya, wanda ya kai ya kafa wani tarihi wanda kusan mutane miliyan 1 suka kalla cikin sati guda, har ya kai gama a wani sati da sake zuwa ya mutane kusan miliyan 1 suka kalla cikin kwana guda. Tabbas ni ga irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe na mutane da kuma irin yadda aka yi ta tare jijiyar wuya saboda ganin wasu abubuwa da aka shigo da su a cikin labarin, musamman a sati 2 da suka gabata. Idan kamar yadda kuka faɗa, tabbas mun kuma saurari yabo da yawa da aka yi ta yi wa fina-finan da aka yi wa shi wannan tun daga lokacin da aka fara biyar zuwa yanzu. Mutane da yawa suna yaba kuma ana ganin irin darussa da ake ɗauka a ciki. Musamman kamar lokacin da na kamar kun yi magana na accident da aka yi wanda har mutane da iyalansa gaba ɗaya suka mutu. Idan ina karanta comments na mutane a lokacin da aka yi wannan abu, taɓa zuciya wanda aka yi ta kuka ana ganin kamar ya yi mummunan rashi. To amma ba wai idan mutane suka duba reality na rayuwar ɗan adam, abubuwa irin haka sukan faru da shi, ba ma gida guda ba, gari guda ma Allah ya ga dama yakan iya ɗaukewa a lokaci guda. Idan lokacin mutane ya yi, ba a tuna, ba a duba a yawansu da kuma daga ina suka fito da sauransu. Na ga wani ya yi comment yake cewa to kaga wannan bai kamata a ce ana a tara gida gaba ɗaya sa su a mota a ce su je wani waje ba. Yana da kyau ko a raba su a wasu motocin daban, ko kuma ya zama dai akwai wasu da za a rage a gida. To duk da ba zai hana mutuwa ba, idan ta zo za ta iya ɗaukan kowa ko a ina mutum yake, ko da an raba su ko da kuma an bar su a gida, wasu kuma suna kan hanya, da duka yakan iya faruwa. Sannan wani magana na darasi na batun idan mutum yana tafiya yana tuƙi bai kamata ya amfani da waya ba, saboda makasudin faruwan a me yake suna Hatsarin ya faru ne saboda ɗaukar waya da ya zai amsa a lokacin bai ga cewa ga wata trailer tana gaba da shi ba, har ya kai ga faruwan abun ya faru.
Hatsarin.
To, Mari Malam, ɗaya daga cikin abin da gaskiya aka yi ta maganganu a kai lokacin da aka masa labarin mutuwar iyalansa gaba ɗaya. Har kamar ma na ji abokin irin naka wanda kuke irin da shi ke cewa ina ma da a ce ita Charity ya mara wacce ta fara, ita sakatare ya kenan ta fara kawo masa batun maganar haka da sauransu. To, kamar mutane sun manta me ne ya faru da shi, ko ba haka ba? Iyalansa ne gaba ɗaya suka mutu. A ciki akwai matarsa, akwai ɗansa jariri, akwai ɗansa biyu, ɗaya mace ɗaya namiji, akwai mahaifiyarsa a cikin motan, akwai ƙannensa guda biyu mata, har da ɗan ɗaya daga cikin ƙanwar tashi. Sannan akwai irinsa wanda shi yake tuka wannan mota. Ko ba haka ba? Ina mu a tunanin mu duk wanda ya kawo irin wannan labarin, to Don ya fice daga cikin hayyacinsa ya aikata wani abu, kuma me ya aikata, ina ga za a iya masa uzuri a wannan lokacin.
Na'am.
Har ga Allah.
To, Malam Yakubu, ban tare numfashinka ba. Labarin a yanda ya zo, tunda da ya ƙirƙirarsa aka rubuta, shi wannan marin da aka saka a wannan wurin, me yasa bayan da ya yi marin ya faɗi, me yasa ba a sa ya faɗin ba kawai ba tare da saka marin ba? Me hikimar saka marin? Wani saƙo ake so a isar game da saka marin madadin kawai a nuna ya faɗin ba tare da marin ba?
Eh to, ka kai idan kai ka rubuta labarin zaka iya hakan, ka gane, ka san kowa da irin yadda yake tsara labarinsa. Duk da yake a sani ba, wannan labarin da kuke kallo daga episode na, ina ga wannan da kuka kalla na Na da na tara da na takwas har da na bakwai.
Na tara.
Ina ga mutane sukan ba sa ganin caption na labari. Join hand ne duka da ni da babban marubuci Ibrahim Birniwa, mu ne muka rubuta wannan ɓangaren dukkan mu.
No.
Amma duka zan iya magana da yawun mu gaba ɗaya, tun da gaba ɗayan muka yi aikin labarin. Idan aka ce mutum ya fice daga cikin hayyacinsa, ko wani abu da a biology ake cewa wai reflex action.
No.
Yawwa. Shi wannan idan aka zo mutum da wani abu wanda ya wuce hankali, to zai ma iya manta kuma waye a gabansa.
No.
Bai ma san me yake da lokacin. Ko ba haka ba?
No.
To wannan mari da yayi bai ma san yayi ba. Ko ba haka ba? Ta iya yiwa ko sai daga baya zai gane, saboda shi kansa malam ai bai ce masa me yasa ka mare ni, me yasa ka aikata haka, kasancewa ni babban mutum ne.
Gigicewa ce.
Duk ba a nuna wannan ba, shi ma ya yarda cewa bai san me yake ba a wannan lokacin.
No.
Ko ba haka ba?
No.
Shi yasa masu cewa ina ma da a ce yarinyan ya mara, to ai bai inda a ce har ya iya juyawa ya mari yarinyan, to ya san ma me yake yi kenan.
Gaskiya ne.
To bai san me yake yi a wannan lokacin. Za a iya masa uzuri saboda halin da ya shiga a wannan lokacin. Lallai har ga Allah akwai abin da ya sa mutane da yawa suka yi ta ganin kai marin ya ma wuce hankali. Ko ni kaina lokacin da na kalli lokacin da aka yi marin, karakta na malamin na duba. Tabbas ina rubuta labari, na san da wannan marin za a yi shi, to amma ban san wannan irin karakta na wannan malamin za a ɗauko ba. Mutum ne da aka kawo wanda in ka gan shi za ka ga kawai kamar malami ne na gaske. Ba haka ba? Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mutane suka ga abin kamar da gaske ne aka yi, wani babban malami kawai aka mara. Idan da a ce wani ne ya fito a wannan karakta na wannan malamin ba wannan da aka ba, ta iya yiwuwa zargin ya zo da.
To amma Malam Yakubu, abin da mutane da yawa suke magana game da korafin shine mu a ƙasar Hausa da muke takama da addinin Musulunci, kuma fim ɗin nan na Hausawa ne musulmai, amma a nuna an fallawa malamin wannan addinin da ya mari, kamar ba a kare wannan addinin namu da ya masa kyakkyawan wakilci ba. Shin ka yarda da wannan korafi da mutane suke yi?
Duk na yarda da wannan. Na gane, duk na yarda da wannan.
Yanzu Yanzu idan
Muna jin ka.
Shi yasa da na ga mutane, ai mutane da yawa sun yi ta kawo a korafi iri-iri. Wani ya ce yanzu inda babansa ne ya zo ya gaya masa, to zai mare shi kenan saboda baya cikin hayyacinsa da komai. To alal hakika lalle kamar yadda muka na faɗa, ina kawo muku hujjoji na ne a lokacin da muka yi rubutu kafin ya fita mutane su gani, ko ba haka ba?
No.
To amma jin ra'ayoyin mutane da muka ji da komai, ni kaina akwai lokacin da na zauna director ina ce, "Malam aida wannan marin da kawai an cire shi saboda ya jawo maganganu da yawa, mutane sun kasa fahimtan a halin da Al'amin din ma ya shiga, sun ma manta da iyayen da ya rasa gaba ɗaya, sun ma
Fim ake kalla. Abin da
Mm.
saboda zagin malam." Wannan ya ƙara tabbatar da cewa lallai mu a nan, musamman musulmi na arewacin Najeriya, muna girmama malamai, muna ganin darajarsu da mutunci da sauransu da wannan.
Muna
So ta wani ɓangare na kan karɓi korafin mutane, lallai ta iya yiwa ara shi ne na rubutu, ko kuma a kowane fim dama ta iya yiwa kai ga wannan mataki yadda za a ga wani abu da ake ganin kamar ya dan kauce hanya. To ba zan ce a'a 100% zan kare mu akan wannan abun da aka yi daidai ne ba. Idan ba ɗauki wancan hange da aka yi na cewa a'a zuriyarsa gaba ɗaya rasa har ya rikice ya dinga wannan abubuwan, ya ta maganganu wanda bai ma san me yake faɗa ba, har ya kai ga faɗuwa duka wannan, to lallai za a iya tafiya da mutane cewa lallai wannan marin da ya yi ya kauce hanya, kuma za a iya cewa kuskure ne.
Yanzu kamar misali, idan na fahimce ka gwari-gwari, kana maganar cewar a yanda ka yi rubutun ba ka yi tsammani za a ɗauko mutum babba mai cikakkiyar kamala kamar wanda aka nuna a matsayin malamin nan a saka shi a cikin shirin ba, saboda bayan kai marubuci a kuma casting da ake yi, wato casting director wanda za su zaɓo jaruman, kai ba kai ka zaɓo jarumin da aka saka a shirin ba. A rubutun da kai kuma ka saka an yi mari, amma ba ka yi tunanin Za a ɗauko mutum mai kamar kamala irin wannan a saka shi a wannan gurbin ba. In na fahimce ka, abin da kake nufi kenan.
Eh, duk da wannan ina gaya maka cewar shi character na mutumin kansa ya sa mutane sun ji abun ya musu wani iri. Ka gane?
Na gane.
Irin ba noma ba, irin malaman ma da aka saba gani a fina-finai ba ne. Ka gane? Irin su a ce irin su sauran malamai dai duka da aka fara gani. Ko ba wani character da aka sani ba ne aka mai da shi kamar malami. Ka gane?
Na'am, na fahimta.
Aka saka shi a wannan position ne wanda duk an ba a aiwa ne kawai ya mara, kamar an san cewa ba wani sabon character ne wanda shi wannan mutum in ka gan shi kawai malami ne na gaske aka mara, kuma ya yi acting din lokacin da marin kansa da yadda shi reaction na malamin a lokacin da aka yi marin. To da yawa sai ka ga abin ya yi wani iri haka. Ka gane?
Ya taɓa zuciya.
Ya taɓa zuciya, dole zai taɓa zuciya.
Ka san abu ɗaya
To amma kuma bai kamata a kuma manta da halin da yake ciki ba, halin da ya shiga. Duk wanda ya kome mutum ya yi a wannan yanayi wanda ya rasa zuriyarsa gaba ɗaya. Ka gane? Ko me yayi a wannan lokacin za a iya masa uzuri. To uzurin da mutane suka kasa yi masa kenan. Ana tunanin a ya mari ma.
Amma Abin tambaya a nan shine, wai shin Yakubu ya karɓi wannan gyaran da ake da ko challenge ɗin da aka yi masa na cewar bai kamata a ce an saka mari a ce an mari malami ba? An karɓi gyaran, kuma dai ya tsaya akan cewar har yanzu shi fa ya rubuta labari ne kawai, bai kuma san za a ɗauko wani malami a sashi kuma haka a mare shi ba?
Abin da nace na yadda da wasu abubuwan da mutane suka hanga a ciki haka da kuma irin yadda kallon da aka yi wa marin, ka gane? Na yadda lalle zai taɓa zuciyar mutane kuma za a ga abun wani iri haka da sauran.
Na'am.
To amma ya kamata kuma a duba me ya jawo marin. Shin marin da ya yi intentionally ya yi shi daga zuciyarsa cewa a raina malam ya yi? A'a, ko kawai shi kawai ya raina malam ne ya kafa masa mari ko haka da sauransu? A'a, ai sai ka duba shi kansa malam bai ma magana marin ba.
Na'am.
Saboda yana ganin ga wani mutum da yake cikin wani hali wanda kawai ya kamata a tausasa shi, a masa uzuri a duk abin da ya aikata.
Ba cikin yake ba.
Na'am.
An ci gaba da fim ɗin, malam bai ce me yasa ka mare ni, ka raina ni ne, ko kuma shi kansa bai ce a'a malam kai haƙuri na mare ka. Ta iya yiwuwa ma har yanzu da ake magana da ake kallon fim ɗin bai san ya mari malam ba.
Na gane.